لهديناهم صراطا مستقيما.
Ubangiji ta'ala ya ci gaba da bayani dangane da waɗannan gungun mutane guda biyu waɗanda tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu su ne suke addabar al'umma. Yana da wahala ka ga wani makirci ko wata tsiya ko wata fitina a bayan ƙasa a wannan duniya din wanda za a ce babu hannun ko Yahudawa ko munafukai waɗanda suke bayyana kansu a matsayin musulmi, amma kuma zukatansu kwata-kwata babu addinin musulunci ne a ciki. Shi sa Ubangiji madaukakin sarki wannan alaƙar tasu da kamanceceniya na aikinsu da irin yadda manufarsu take guda ɗaya ya sa tafiyarsu sau da yawa take zuwa tare. Kuma Allah ta'ala a wurare da dama yakan yi bayanin su a lokaci guda, kamar yadda muka ga anan ya haɗa bayanin su munafukai da kuma wato ainihin Yahudawa. To shi ne Allah ta'ala yake cewa walau anna katabna alaihim, da a ce za mu rubuta musu, mu wajabta musu, an iqtulu anfusakum, cewa ku ma ku kashe kawukanku, aw ukhruju min diyarikum, ko ku fita daga gidajenku ku bar gidajenku, ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Ba za su iya yin wannan umarnin ba, za su iya aikata wannan umarnin da aka umarce su da shi ba, ba ce ‘yan kaɗan da za su yi. Wani malami ya ce ‘yan kaɗan ɗin ma da za su yi, za su yi riya'an wa sum'a, za su yi hakan ne saboda riya, ba za su yi saboda bin umarnin Allah ko cikin sarki ba. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bih, da a ce za su aikata abin da ake musu wa'azi a kansa, ina ma dai su bar abin da suke kai su dawo su bi abin da ake musu wa'azi a kansa, da za su yi haka, lakana khairan lahum, da hakan ya fiye musu alkhairi, wa ashadda tathbita, da ya fi tabbatar da su akan digadigansu, ya fi tabbatar da zuciyarsu ta zama ta zauna a wuri ɗaya ba tare da kai kawo ba raurawa. Malaman tafsiri sun tafi akan cewa wannan aya din Ubangiji da yawan su, Ubangiji yana magana ne da wato su munafukai, domin bayan wancan abin ya faru na wannan abin da ya faru tsakanin Bishir da kuma ɗaya daga cikin Yahudawa, suka je wajen Annabi sallallahu ya ba da hukunci, shi munafikin ya yarda, ya ce sai an tafi wajen Abubakar Siddiq, an tafi wajen Abubakar ya ba da irin hukuncin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, ya nuna kuma bai yarda ba, aka tafi wajen Umar, Umar ya yanke al'amari. To sai zama su munafukai sun zo suna ta sukan Yahudawa cewa na farko ya kamata ce wannan abin sun ɗau fansa a kansa, ba magana ne da su je da manzo Allah sallallahu a biya diyar wannan munafiki da aka kashe, ko abin da ya kamata a ce wato su sun je su ma sun ɗauki fansa. To su ma munafukai sai zama suna sukan wato ainihin Yahudawa, suna ce musu ai su suka janyo duk wanda abin da ya faru, domin su ne suka dace ma cewa sai an je wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan ga shi akwai suka Abdul Ashraf da za a iya zuwa wajen su su yanke hukunci. To wannan yasa su munafikai sai suka ringa faɗa wa Yahudawa maganganu, a suna nuna musu cewa su a addinin ma da suke takama da shi ko suke cewa suna bi ba komai bane. To shi ne Allah ta'ala yake wa su munafukai din raddi cewa ai abin da Yahudawa suka yi, duk da kasancewar su Yahudawa, su munafukai din ba za su iya, da an ce an umarce su da shi da ba za su iya wannan aiki. To kaga su Yahudawa ai an ce faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum, kuma sai da suka kashe mutane sun kai mutum 70,000. Wannan umarnin da aka yi cewa su karkashe kawo, abinda suka nema kawai cewa a ba su wato dama ya zama sai da daddare za su yi wannan aiki, dan kan mutum yana kallon ɗan uwansa ko uba yana kallon ɗansa, ɗa yana kallon babansa ya kashe shi. To sai da dare ko suka je suka dinga kashe junansu, sai da suka kashe kusan mutum 70,000, sannan Allah ya ɗauke musu wannan hukunci. To shine Allah yake cewa su munafikan nan da za a ce a niktulu anfusakum, To kuma ga wani doka, ga wani hukunci, ku je ku kashe kawukanku. Aw ukhriju min diyarikum, ko ku fita daga gidajenku, ku bar gidajenku. Su Yahudawa an musu wannan, domin sun zauna 40 sanatan yatihuna fil ard, shekara 40 suna kawalan kekeluwa a bayan ƙasa. Ba a yi nan ce in sun fara tafiya suna neman garin su ko suna neman inda sai su ga sun sake dawowa inda suka fara tafiya. Haka suka yi ta wannan tafiya, suka yi ta wannan kewaye, kaga sun bar gidajen su kenan. Sannan sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama mu'minai su ma sun bar gidajen su, sun bar gidajen su a Makka da dukiyoyinsu, wasu har iyalansu ma sun bari a Makka, sun dawo, sun yi hijira, sun dawo Madina. To kaga su sun yi waɗancan, sun yi waɗannan masu, amma munafukai ba za su iya. Domin duk lokacin da aka zo da wani hukunci sai sun kawo wani uzuri. In an ce su tafi yaƙi sai su ce inna buyutana auratu wa ma hiya bi aura in yuriduna illa firara. Duk lokacin da aka kawo wani hukunci sai sun ce ai mu muna da uzuri kaza, ai mu muna da uzuri kaza, ai mu muna da uzuri kaza, da kaza kaza ne da mun yi kaza. Amma waɗannan duk da aka saukar musu da hukunci da dokoki sun bi. Allah ta'ala ya faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin kama akhrajaka rabbuka min baitika wa inna fariqan min almu'minina lakarihuna. Lokacin da aka fitar da kai daga gidanka, Ubangiji ta'ala ya kawo wannan hukunci, ka fita daga Makka ka koma Madina, duk da cewa mu'minai a lokacin nan abin bai musu daɗi ba, amma haka shine hukunci, shine hukuncin da Allah ta'ala ya kuma ga shi musulma da mu'minai sun yi waɗanda suke fassara wannan ayan cewa ana magana kan abin da ya shafi fitowa na hijira ne. To ala ayi hal waɗannan duk sun yi umarnin Ubangiji, wanda waɗannan umarnin su munafukai ba za su iya yi ba, dan an kawo musu umarnin da bai kai waɗannan ba, ba su iya sun yi ba. Shi ne Allah ta'ala yake ce musu da ku aka ce aliktulu anfusakum aw ukhruju min diyarikum ma fa'alu illa qalil. Ba wanda za su iya yi sai ɗan kaɗan daga cikin ɗan kaɗan ɗin ma za su yi ne riya'an wa sum'a, za su yi don su nuna cewa ai ga su masu bin dokokin Allah ne, su masu kaza ne. Ba za su yi ba ne saboda ikhlasi cewa su bi dokokin Allah ko sarki. Wannan yake nuna girman hijira da girman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka bar gidajen su suka koma Madina dan bin Annabi sallallahu alaihi wasallama da tsira da addinin su. Me yasa wannan aya take nuna wannan? Saboda Allah ya hada abubuwa guda biyu masu wahala. Yace da an rubuta muku aliqtulu anfusakum, wannan abu mai sauƙi ne a ce mutane su kashe kansu. Sai ce a ukhriju min diyarikum. Kaga waɗannan abubuwan yana nuna abubuwa ne masu kamanceceniya, masu kusanci. Kenan fitar mutum daga gidansa don tsira da addininsa ko tsira da mutuncinsa ba ƙaramin aiki ba ne. Wannan zai nuna maka girman sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce da za su ci su aikata abin da ake musu wa'azi da shi, da wannan ya zame musu alkhairi. Kullum za mu lura cewa Ubangiji madaukakin sarki baya toshe ƙofar tuba ga bawansa. Duk lalacewar da duk fitinan da yi, duk abin da yi, idan zai tuba taubatan nasuha, ya dawo don Allah madaukakin sarki, Allah zai karɓe shi. Duk wannan abin da suka yi da bayanin da Allah ya yi cewa da ma za a rubuta musu abu kaza ba za su yi ba saboda sanin hali. Amma duk da haka Allah ta'ala bai yanke musu ƙaunar su sami rahma ba, bai yanke musu ƙaunar ya karɓi tubansu ba. Sai yake cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bi, da a ce za su aikata abin da ake musu wa'azi, abin da ake kira su zuwa gare shi, da kana khairan lahum, da zai zama musu alkhairi, don da Allah zai yafe musu ma qad salaf, abin da ya riga ya wuce, sannan kuma yanzu in ba su ladan abin da suke aikatawa, da kuma wannan zai sa su sami wato ainihin tabbatuwa a waje ɗaya. Domin ka ga su munafikai ai ba su da tabbaci a waje ɗaya. Cewa su sun yi imani, wani abu na hasken imani yana taɓa su. Wani lokacin suna jin cewa ko suna a kokon zuciyarsu cewa musuluncin da shi ne gaskiya, saboda suna cikin musulmi, da su ake sallah, Wani lokacin da su ma ake zuwa yaƙi, Abdullahi bin Ubay bin Salul sau bakwai suna zuwa yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna ganin yadda abubuwa suke tafiya, suna ganin yadda mutane musulmi imani yake sa su suke yin waɗannan ayyuka. Saboda wani lokacin wannan rinjaya ta imani tana zuwa musu, tana taɓa su, amma kuma shaiɗan da wannan hasada da yashi shi kuma a lokaci guda a gefe guda shi kuma yana jan su. Shi sa Allah ta'ala ya siffanta su da cewa muzabbabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Suna nan suna ta kai kawo tsakankanin imani da kafirci. In suna cikin mu'minai, in suna ganin wasu abu na imani, suna jin Qur'ani yana dukan musu zuciya, suna jin cewa wannan magana Allah ce, suna jin cewa wannan sakamakon da ake faɗa ba faɗan su ake kawai ba, wannan narkon azabar da ake faɗa ba faɗan ta kawai ake ba, akwai ta. Amma a gefe guda kuma shaidan da dattin da yake cikin zuciyarsu yana jan su, ya saboda sai su zama a cikin rudani, suna bin imani suna bin kafirci, sun zama tsakatsaki, yau tarar su nan, wata ran su nan. Haka wata rana ya zama imanin ya yi ƙarfi ba a zuciyarsa, ya su riƙa jin cewa bari su zama ko su ma zama cikin muminai ne gaba ɗaya kai tsaye. Wata rana kuma ya zama wato ainihin sun yi ɓangare ɓangare guda. To da za su karɓi bayanin da ake musu da wa'azin da Allah ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu na wa'izhum, ya musu wa'azi, da sun karɓi wannan wa'azin da kana khairan, da ya zube musu alkhairi wa ashadda tasbih, da shi kenan wannan rawrawar da zuciyarsu take kai kawar da ransu yake sai daina, sai su samu wuri ɗaya matabbata, su zama da sun tabbata a wuri ɗaya. Ba shi kenan ba, ba wannan ne kawai amfanin da za su samu ba in sun yi imani. Allah ya ce wa idan la'atainahum min ladunna ajran 'azima, da kuma sai mu ba su, da sai mu ba su daga gurin. Duk lokacin da kaji Allah ta ce min ladunna, daga gurin, wani abu ne wanda yake gwaggwaɓa, wani abu ne wanda yake mai girma, wani abu ne da za a baka wanda yake baka ma cancance shi ba, za a baka ne bi fadlillah. Bisa Allah ya ce wa 'allamnahu min ladunna ilma. Kaga ilimin da Annabi Musa bai san shi ba yana annabi, ai ga ba ƙaramin abu ba ne. To ka kuma in ka kalla me Khidir yayi kuma da za a ba shi wannan ilimi, menene yasa za a ba shi wannan? Fadlullah, falalar Ubangiji da kuma sarki ce za ta sa ba. To duk lokacin da Allah ya ce min ladunna, yana magana akan wata baiwa, wata falala, wani tagomashi da zai wani bawa wanda zai masa wannan abin ne ba dan wai zai biya shi wani aiki ne ba, zai masa ne min fadlillah, zalika fadlullah yu'tihi man yasha. To Allah ta'ala ya ce wa idan la'ataynahu min ladunna ajran 'azima, da sai mu ba su daga gurin mu kuma lada mai girma, wala hadainahum siratan mustaqima, sannan kuma mu shiryar da su tafarki wanda yake madaidaici, tafarkin da yake nuna. To sai aka ce to yanzu da a inda suke akan hanyar ne suke, akan hanyar bata suke, me yasa Allah bai shiryar da su hadainahum siratan mustaqima ba? Shine ita hanyar Ubangiji madaukakin sarki, Allah shi ke shiryar mutum, Allah shi ke ba shi falalansa. Shiga aljanna kanta da za a yi, za a yi da bi fadlillah, domin ba wanda aikin sai in aka zo aka tsake zai shiga da shi aljanna. Aikin naka guda nawa yake? Ni'imar kuma aljanna guda nawa take? In kai da kanka ka kwatanta ni'imar aljanna da aikin da kai, za ka baka cancanci aljanna ne. Domin duk aikin da kai din ba da cikin wa kai waya ne ce ka kai wannan aikin? Allah zai ce ba za ka ce sallah kai ba, ka je ka yi alula da ruwan da ka kirkiro, ka tafi ka je kai sallah da gabanka da ka kera wa kanka da kanka za ka je kai sallah. Duk ba da inda za ka je kai sallah da masallaci da duk abubuwan da aka yi su mutane suka kirkiro ko kai ka kirkiro, Allah ne. Saboda duk abin da za ka yi ma da za a ce maka biya, bari a kwashe ladan waɗannan abubuwan da aka yi maka. Lafiyar kaɗai da aka baka ka iya waɗannan abubuwan, lafiya kaɗai.
Ai kana ganin yadda idan wani abu ya tashi, wani abu ya lalace cikin mutum, irin tashin hankalin da ake shiga. Ko dai a ce a je a canja masa, ko kuma a samu magani da zai riƙe shi a ce har ƙarshen rayuwa. Duk wannan ba shi ne tashin hankali ba ma. In ya zama a ƙasashe irin namu ne nan, yadda za ka magani ɗin ba za ka same shi kyauta ba, sai ka zo kana ta fama kullum ka je ka siya kullum. Da wannan wataƙil wannan abin akwai na'urar da take maka da Allah ya sanya maka ita a cikin ka take maka wannan aiki shekara da shekaru. Shekara da shekaru kana wannan aiki, ta ne maka wannan aiki. Ba ka sani ba yanzu aka ɗan tsayar da aikinta, kuɗin da za ka rinka kashewa. Allah ya bawa masu lalurar koda lafiya. Ka duba ka gani waɗanda za a ke musu wankin koda dialysis, ko a ce a sati-sati tun nawa zai rinka kashe duk sati, ko idan ya zama a sati ɗin wani sau biyu ake masa, wani a sati sau uku ake masa. Wato tashin hankali yadda ba zai sami yadda za a yi masa wannan wankin kodan ba ciwon ba, shi ma wani ciwon. Wannan da kodarsa Allah ta'ala ya sa masa ita a jiki, ana wanke ta, ana komai ane masa. Kamar yadda ta yanzu nan da take aiki, Ubangiji ta'ala ya tsara take yin aiki. Sau daga in mutum ya ji ya yi wa Allah ta'ala biyayya, dan wanda ya masa sallah ko ya yi tsayuwar dare ko ya inda za a ci to biya, bari a cire ladan gaban da kai amfani da su kai wannan ibada, nawa zai rage ma? In kai ne ma za ka yi farashin, tunda kai a duniya a Najeriya ka san nawa ake wankin koda. Za su to kai farashi ban da koda, ban da hanta, ban da huhu, ban duk sauran abubuwa, kai musu kuɗi a nawa nawa kake amfani da su duk awa ɗaya. Yana cewa wani bawa Allah ya sami rashin lafiya na fitsari, ya je fitsari ya yi da an san yadda tashin hankali, fitsari ko jinsa kake bakin fita ya ba baka sami inda za ka yi shi bane ba. Mutum ba nutsuwa ko? Ballantana a ce ka je kana so ya fita ya fita. Wannan ya kai shi har ya suma, aka kai shi asibiti, aka sa abu aka zuge fitsari din ya dawo hayyacinsa. Yana buɗe idonsa ya ga likita a kansa yana rubuce-rubuce. Ce, Amerika yi an gama rubuta aka mika masa, aka ce bil ɗin wannan abin da aka yi maka yi. Zuke fitsarin da aka yi maka ga bil. Sai ya kama kuka, sai likita yake ce masa, kai haƙuri, ba damuwa, zan gani yadda za a neman maka taimako yadda za ka biya, saboda ya zaci cewa wannan kuɗin da ya gani ne ya sa shi kuka. Sai ce masa, ai ba wannan kuɗin ne ya sa ni kuka ba, insha Allah zan sami wanda za su yi. Amma abin da nake tunawa, shekara ta 72 ina yin fitsari, Allah bai taɓa ban bil ba. Yau ɗaya da ɗan adam ɗan uwana ya taimaka min aka zuke min fitsarin nan, farkawa ta takardar bil na fara gani. Shekara 72 da nake fitsari, ban san ban cewa ni ba shi kawai ke fitsari su fitsari na tashi fita. Ashe wata gagarumar ni'ima ce, sai ran da Allah ya karɓe ta na wani ɗan lokaci na shiga tashin hankali, sannan na gano gagarumin ni'ima ce. Aka sami wani wanda yake zai iya taimaka min fitsari ya fita, ya taimaka min aka zuke fitsari. Farkon abin da na fara gani a wurinsa shine takardar bil. Amma Allah bai taɓa baka bil. To da Allah zai dinga baka bil na sauran abubuwan da yake maka. To kaga ibadan da kake yi ma, da sai ka cewa ai in za a ce ka biya, a ce ba da kuɗi za ka biya ba, ka biya da ibada ne. To shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai kowa ba wanda zai shiga aljanna da aiki sai dai da falalar Ubangiji. To ita falalar Ubangiji din kuma da shiriyarsa, to sai wanda ya neme ta kuma. Ya neman ta yake shine kuma ka yi aiki na gari, ka nemi Ubangiji ta'ala ya shirye da kai. Shi sa kullum muke cewa ihdina siratal mustaqim. Duk shiryar mutum, duk yadda yake kan turba, duk yadda yake kan daidai, kullum akalla ya maimaita wannan sau 17 a rana. Ce ihdina siratal mustaqim. To kaga Allah shine mai shiryarwa, amma yana shiryar da wanda ya nemi shiryar. Shi sa waɗannan munafukan da za su ji wa'azi, Allah ya ce da za su ji wa'azi, da abin ya yi su ya zama musu alkhairi. Sai Allah su tuba su dawo kan hanya, sai mu ba su lada mai girma babba ma.
Ƙari kuma akan wannan sai mu sake tabbatar da su akan shari'a, akan shari'a, akan siratul mustaqim. Shine ce wala hadainahum siratan mustaqima, da kuma mun tabbatar da su, mun shirya da su akan siratul mustaqim. Allah ya tabbatar da mu akan siratul mustaqim.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم، فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين، من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله، وكفى بالله عليما.
To wancan ayar da muka karanta na walau anna katabna alaihim, lokacin da aka saukar da aya din, su munafikai sai suka ringa yin iskilanci cewa ku da ku ake magana, sai suke cewa da sauran musulmi, a ai in an ce da mu ake, ku iyawa za ku, inda ku aka rubutawa ku ma za ku iya ne. Sai wani yake cewa wallahi in Allah zai sauko mana da aya da zai za ta ce mu kashe kawunan ku, ce alhamdulillah alladhi afana min dhalika, amma mune wa Allah godiya da bai sauka mana haka ba, amma da zai sauka mana wallahi za mu aikata. Yace wanda yake faɗa din ya ce ni zan fara aikatawa, in fara yi wa kashi ƴaƴana na sannan da kashi ɗaya. Aka ce Abubakar Siddiq ke, wasu ka ce Umar al-Faruq, wasu ka ce Abdullahi bin Mas'ud, to duk gaba ɗaya sun faɗa ke. Shi sa da aka ce an ga manzo Allah sun aka ce gashi abin da sahabbai suke ta da Allah ya ce walau anna katabna alaihim, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce sun ce da an rubuta musu su ma, amma sun ce alhamdulillah da Allah bai rubuta musu, amma da Allah ya rubuta musu za su aiwatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai a cikin al'umma ta akwai waɗanda imani ya tabbata a cikin zuciyarsu fiye da tabbatar da duwatsu suke a ban ƙasa, kuma da an rubuta musu da akwai waɗanda za su, saboda imaninsu da Allah madaukakin sarki, duk da ai an ce musu su fita gidajensu, gan sun fita sun bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fita kuma sun tsira da addininsu, ga kuma Allah ya gwama waɗannan abubuwa ɗin wato ainihin guda biyu. Shine Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wa man yuti'i Allah wa rasula, hakika waɗanda suka bi Allah da manzansa. To anan a can bayan mun ga ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, bi Allah manzon sallallahu alaihi biyayya, wa ulil amri minkum, da waɗanda suke masu cikin lamura a cikin. Malamai suka ce an bambanta a nan dan a nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a karan kansa Ubangiji madaukakin sarki ya ba shi iko da izini na yayi dokokin da za a yi masa biyayya. To Allah yana da dokokin da ya saukar a yi masa biyayya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ma yana da dokokin da zai faɗa ya umarni da su a yi masa biyayya. Duk inda kaga Allah ya haɗa maganar Allah da manzansa da alim guda ɗaya, to abin na Allah ne kawai. Abin na Allah ne. An manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai nuni ne, zai nuna yadda za a yi. Shi sa a nan Allah ta ce wa man yuti Allah, wanda ya yi wa Allah biyayya, war rasula, yayi wa manzo biyayya wurin tabbaka wannan abin da manzo ya nuna masa yadda zai yi wanda Allah ya yi masa umarni. Kaga umarnin da Allah bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan bin Allah ne kai tsaye, tunda shi ne zai nuna maka yadda za ka yi. Allah ta'ala ya ce aqimus salat, to ya za ka tsaye da sallah? Sai ce sallu kama ra'aytumuni wa usalli wa adhil fil nas bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajj.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu anni manasikakum. Saboda ka kaga wannan umarnin Allah ne, saboda Allah ne umarnin shi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna yadda umarnin zai kasance. Fa ulaika, waɗanda suka yi wannan, ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim, za su zauna tare da waɗanda Allah ta'ala ya yi musu dindin ni'ima, min annabiyina, daga annabawa, was-siddiqina, da siddiqai, wash-shuhada'i, da shahidai, was-salihin, da managartan bayi, wa hasuna ulaika rafiqa. Wannan shine abin da yafi komai kyau na zamantakewa ko abokantaka ko kusanci ko maƙwabtaka da waɗannan waɗanda aka lissafta. Babu maƙotan da su kai su girma da kyau da wato a yi wa mutum barka ya zama maƙotan waɗannan da Allah ta'ala ya lissafta. Wannan aya ta sauka kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa dangane da wani abu da ya faru da Thauban maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Thauban ya yi fice, ya yi suna, an san shi da tsananin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai iya zama in ka gan shi a wani guri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya wurin, ko ba yadda zai yi sai ya je wurin, ko ba yadda zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gida, yana tare da iyalinsa, wannan dole ya haƙura. Amma in dai ba wani abu ne ya ɗauke shi zuwa wani guri ba, ba wani abu ne kuma ya tafi wata hidima ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da shi ce baya samun nutsuwa, baya jin daɗi, hankalinsa baya kwanta in ba gashi gashi yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ido ga ido. To wata rana yana zaune sai wani tunani ya zo masa, ya ce to yanzu ga yadda nake ni ba ni nutsuwa ba na ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma in muka mutu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ni ma na bar duniya, to ina zan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana can Firdausil A'la, yana can babban aljanna. To mu in mun shiga aljanna ma ina matsayin mu, ina matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To yanda ba ma iya hakura ba sai mun gan shi a nan duniya, a can kuma inda za a gan shi zai yi wahala. Saboda haka wannan tunanin da ya yi yanzu nan sai canja masa kama, saboda ya shiga tashin hankali da damuwa. Shi ne taso yana zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da su sai kalle shi ce me wa ma za ka ya toba, me ya faru haka da kai, me ya same ka, tashin hankali me kake ciki? Sai ya Rasulullah, ka ga yadda nake son ka, yadda nake ƙaunar ka, yadda ba na iya zama na wani lokaci ba tare da na san inda kake ba. Ya Rasulullah, idan kuma muka mutu muka koma lahira, kai kana firdausul ala, kana can kololuwa ta aljanna, mun kuma Allah ya sa mun shiga muna can inda muke, inda Allah ta'ala ya ajiye mu. To ina ya Rasulullah, ya za a yi kanka a zami da mu haɗu? To shine sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya cewa wa man yuti'i Allah wa rasulahu, ga hanyar da za ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan. To wa man yuti'i Allah wa rasulahu, wanda ya biyo wa Allah ta'ala da manzansa biyayya, wa ulaika, waɗannan da suka yi biyayya ga Allah da manzansa suka bar duniya suka rasu akan wannan biyayya, fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim, to waɗannan za su je su zauna tare da waɗanda Allah madaukakin sarki ya yi musu riba, min annabiyina, da annabawa, wasiddiqina, da siddiqai. Annabi ya ce annabi aka yi shiru, manzo ya shiga ciki, manzo ya shiga ciki, domin kowane manzo annabi ne, duk da ba kowane annabi ne manzo ba. Saboda haka idan aka yi magana annabi shi kenan manzanni duk sun shiga cikin, duk manzanni annabawa ne. Su suna da kari ne wato na cewa sun zo da shari'a mai cin gashin kanta. Bambancin da yake tsakanin manzo da annabi, manzo da annabi kenan, bambancin da wato ya fi rinjaye, an faɗi bambance-bambance daban-daban, amma bambancin da ya fi zama daidai, ya fi kusanci da daidai, shi ne a ce annabi shi ne wanda Allah ta'ala ya yi masa wahayi ko yake masa wahayi, amma ba a ba shi shari'a mai cin gashin kanta ba. Ya zo ne wajen mutane Dan ki ci gaba da raya shari'ar wani manzo da ya zo ya wuce. Wani manzo ya zo wajen wasu mutane, manzon ya rasu ya bar su, amma akwai risalarsa. Sai Allah ya kawo annabawa su ci gaba da kiran mutane zuwa ga wannan saƙon da shi wancan manzon ya zo ya tafi ya bari. Waɗannan su ne annaba, irin su ne saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin la nabiyya ba'da, babu annabi bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga manzo kuma shine wanda ya zo da wannan risala, wanda ya zo aka tura shi ga qaumuhu, ga mutanensa, ga shari'arsa, wannan manzo ke. Amma wannan kisa yake yiwa ga manzo din ba ga annaba a ƙarƙashin sa, ko da ma manzon yana da annabawa suna da kuma suna taimaka masa. To in shi sa an ce binan nabiyina duk manzanni sun shiga. To kaga a ce da kake ji annabi Harun, kake ji Annabi Musa, kake ji Annabi Sulaiman, annabi Dawud, a ce ga shi ga Annabi Sulaiman ga Annabi Musa kana gani. Ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, daga cikin annabawa, was-siddiqina, da siddiqan bayi. Wasu malamai suka ce wannan ayan tana nuna khalifancin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Ce ta yaya? Suka ce gashi na Allah ya faɗi matsayi matsayi. Matsayin farko aka ce annabawa da manzanni ga sunan. Matsayi na biyu sai aka ce siddiqai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abubakar Siddiq, wa innahu la Siddiq. To daga kaga Annabi sallallahu alaihi ya bashi wannan sunan, ya bashi wannan matsayi, ya bashi wannan daraja. Wannan daraja ce a bisa harshen Alkur'ani, daraja ce ta daga manzanni sai wa? Sai siddiqai. To kaga tunda daga manzo sai yanzu ba manzanni, annabawa da manzanni sun wuce. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine khatamun nabiyina, ya tafi. To sai waye ya kamata kuma, wani mai matsayi ne ya kamata ya jagoranci al'umma? Siddiq. أولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam da shaidar bakinsa ya ce Abubakar Siddiq. Washuhada, da shahidan bayi waɗanda Allah ta'ala ya ba ya arzuta su da shahada. Idan an ce shahada ko shahidi ko shuhada, jam'i ne na shahidai. Su ne matakin farko, su ne waɗanda aka kashe su a wajen yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. Sai kuma wasu mutane da Ubangiji ta'ala ya ba su wannan damar, ya ba su wannan matsayin saboda wata fitina da ta same su a rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce sahabbansa, ma ta'uduna shuhada'u fikum, ya kuke lissafa shahidai a cikin ku? Suwa kuke gani su ne shahidai? Sai sahabbai suka ce, muna lissafa shahidai a cikin mu waɗanda aka kashe su a wajen yaƙi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan shuhada'u ummati idan la qalil, idan shahidan al'umma ta ɗan kaɗan ne. Yayin da za ka lissafa waɗanda aka kashe su a wajen yaƙi a wannan al'umma ɗin, mutum nawa ne ka kwatanta da yawan al'umma ko? Shi na ɗan so ce kenan shahidai a al'umma ta ma ɗan kaɗan ne, ba su da yawa. Ka ce mutane da aka kashe su a wajen yaƙi daga yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yaƙin da sahabbai suka yi, futuhat da aka samu da har baya har zuwa Salahuddin al-Ayyubi, so duk har waɗanda suka zo har waɗanda su zo nan gaba, sai an kashe mutane miliyan 10 ko miliyan 20 ko to duk gaba ɗaya an kwatanta da adadin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ne musulmin duniya. Musulmin duniya su ne adadin sabon Annabi sallallahu. To kaga wannan adadin za ka ga ƴan kaɗan ne, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ƴan kaɗan ne. In dai za a ce iya waɗanda aka ce ai duk wanda dini ya faɗo masa ma ya rasu shahidi, wanda wuta ta ƙone shi ya mutu shahidi, wanda ya rufe a ruwa ya mutu shahidi, matar da ta zo haihuwa da sakamakon haihuwar da ta rasu shahidi, ya ringa lissafa shahidai waɗanda suke waɗannan shahidai. To duk waɗannan tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu shuhada, za a ce musu shuhada, ko da kuwa shahidan mataki mataki, amma dai su ma sun shiga cikin in dai an ce shuhada, to ba za a taƙaice a biya waɗanda kawai a wajen yaƙi wato ainihin aka kashe su ba. Akwai wanda ma da su suna yake ce musu waɗanda suke roƙon Allah da gaske har zuciyarsu suna roƙon Allah ya ba su shahada, suna nufin mata yaki. To waɗannan Allah zai ba su shahada, dai da gaske suke, Allah zai ba su matsayin shahada ɗin ko da kuwa akan gadon su a ɗakin su suka mutu, saboda gaskiyar nufin su da roƙon da suka yi wa Ubangiji madaukakin. Wasu da dukkanin wasu managartan bayi, duk wanda ya zo managarcin bayi wa Allah ta'ala biyayya kafin ya cance wa man yuti'i Allah wa rasula, wanda ya wa Allah ta'ala da manzonsa biyayya, to su ne za su zauna tare da waɗannan managartan bayi. Ubangiji ta'ala ce ai wannan kuwa shine abin da ya fi komai girma da kyau da kawa da ni'ima, a ce mutum ya zama yana tare da waɗannan, mutum ya zama ya makotaci waɗannan mutane. To wannan zaman da za su yi aka ce wani iri ne ya zama zai kasance. Wasu malaman suka ce ai zama ne irin wanda aka ambata cewa akwai wata rana da ake faɗanta a cikin aljanna da ake ce mata yau da aruba. Wasu ce wannan ranar juma'a ce ta nan duniya, amma a can lahira ba ranar juma'a sunan ta ba, sunan ta yau da aruba ce, wanda yan aljanna suke taruwa a wuri ɗaya su gani mutane, kowa ya ga ‘yan uwansa da waɗanda baka taɓa ganin su ba, kana jin labarin wani Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, kana jin labarin wani, kana jin labarin wani, to duk za su zo su taru a wannan gurin dukkanin su. Kamar yadda nasu ya zo kuma mutane su zauna su ta tattauna al'amura ma na duniya har su ringa labaran duniya. To amma duk wannan za su wato ainihin haɗu a wannan gurin ne, ko kuma kaga wannan annabawa da manzanni da siddiƙai da duk gaba ɗaya suna wurin, to za su zauna sai zama wannan zaman ne. Wasu kuma suka ce a zama ne ma na in ka yi niyya a aljanna za ka je wajen wani, inda akwai tazawo, akwai ziyarceceniya, ba sai wannan ranar ba. Idan ka yi niyyar za ka je wajen wani a aljanna, sai Allah ya sa masa shi ma niyyar zuwa wajen ka. Da dama ko a duniya na yin kai, ko a duniya na yin. In ka tashi da ni da tunanin wani ɗan uwanka yau, da za ka yi masa waya sai ce wallahi ka bi tun jiya nake tunanin ko? To shi kuma wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ne ce al arwahu junudun mujannada ma ta'arafa min i'tala wa ma tanakara min akhsar. Zukata da rayuka runduna runduna ne, rundunan da suka zama guda ɗaya, to koyaushe za ka ga suna ta tunani guda ɗaya. Shi sa ake samu to a lahira in kai wannan tunani shi ma sai wani tunani, in ka fito shi ma sai fito, sai ku haɗu a wani guri. To ko wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani manzo ko wani sahabi ko wani bawan Allah daga cikin bayin Allah, sai ka samu, za ka iya samun wannan damar ka fito, shi ma ya fito, ku je ku zauna tare da wannan. Wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah. Wannan falala ne daga Ubangiji. Kamar yadda ake bayani a baya, ba aikin mutum ba ne. In kai aikin shi ne kamar wato ainihin a ce mutum ya je ya siyi tikiti na shiga jirgi ko shiga mota ko shiga jirgin ƙasa. Wannan tikiti ne kaga shi ne kake nunawa sai a ce maka shiga cikin jirgi. To kaga abin da ka bayar, kuɗin da ka bayar aka baka wannan tiket, takarda ce zai yi wata kai yanzu ma wasu rubututtuka ne, lambobi ne. Kaga ba su ne za su ɗauke ka ba, jirgi ne zai ɗauke ka. Amma siyanka da tiket shi ne zai baka damar masu jirgi su baka shiga. Aikinka da za ka yi na alkhairi, duk da aikin ba zai bai da nauyi da zai isa ka shiga aljanna, to shi ne kuma zai sa Ubangiji madaukakin sarki ya baka wannan falala, ya baka wannan rahma da illa an yatagammadani Allah bi rahmatihi, sai dai Allah ta'ala ya baibaye da rahmarsa. Yaya Allah zai baibaye ka da rahmarsa? Shi ne zama kare rahma. Shi sa za mu gani malaman mu a gida idan suna fassara bismillah, ce bismillah da sunan Allah mai girma, Ar-Rahman mai kyauta a duniya magamiya, da kafiri da mumini da fasiki da salihi da kowa yana cin kyautar Ubangiji wanda kuma sarki, da yana shan ruwa, yana jin iska, yana tafiya a kan kasa ba ta tangal-tangal da shi, da abubuwa da dama da yake morarsu na Ar-Rahman. Sai ce Ar-Rahimu mai kyauta a lahira ake bi, Wanda a keɓe sai waɗanda suka nema, sai wanda ya aikin neman kyautar Ubangiji shine Allah zai ba shi wannan kyauta. Shi sa Ubangiji ta ce waɗannan in suka yi aiki za su je su zauna a aljanna tare da waɗannan wato ainihin bayan Allah. Wasu suka ce za su zauna tare da su ne a inuwan al'arshi, saboda duk waɗannan inuwa nan, duk waɗannan suna ciki suna zaune, sai zama da kai ba ka shiga ciki ka zauna tare da su, kana ganin wannan wani ne, wannan wani ne, wannan wani da ake faɗa. Allah ta'ala ya ce ko ma dai me aka yi wa mutum a wannan lahira ɗin da ni'ima da baiwa da ɗaukaka, wannan an masa ne zalika fadlu min zalika al-fadlu min Allah, wannan falala ne daga wajen Ubangiji madaukakin sarki. Wa kafa billahi alima, Ubangiji madaukakin sarki ya isa, ya kai matuƙa a abin da ake magana na sani, domin shi ne ya halicci waɗanda suke masana, shi ya halicci sanin ma duk abin da mutum zai je ya yi ya dawo da tumbatsa da zai yi a sani, yana yi ne a cikin halittun Ubangiji madaukakin sarki. In an nuna maka wani mutum an ce wannan kwararre ne masani, ta ce akan me ya kware? Kwararre ne akan ido, duk duniya sun ce akan me? Ido. Wannan kwararre ne akan kashi, wannan kwararre ne akan ilimin fiqh, wannan kwararre ne akan ilimin hadisi, wannan kwararre ne akan ilimin tafsiri. Kafin duk gaba ɗaya waɗannan ko dai halitta Allah ce wannan kwararren likitan dabbobi, wannan kwararren likitan kaza ne, wannan kaza kaza ne, wannan ya san abu kaza, wannan astronomist ne, ya san taurari, ya san kaza, ya san kaza. Duk tinkawan da mutum zai da tumbatsa da mutum zai akan ilimi, shine yana tinkawa ne ya san wani abu dangane da wata halittar Ubangiji, wani abu. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalil. To kaga shi sa duk kowa ya yi, ya je ya je ya dawo ya yi ba zai komai. To Allah ta'ala ya ce wa kafa billahi alim. In ilimi kake magana, in sani kake, to ga wanda ya halicci abin da mutane suke tinkawo akan sanin wani abu daga cikin wannan. Lokaci ya kai. Wanda mu tsaya saboda wannan ayoyi suna da alaƙa. Za mu tsaya insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya, wanda muka kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. To, wannan tana tambaya wai ita bazawara ce kuma ta samu wani bazawari da yake son ta da aure, amma shi ya ce mata baya son kowa ya za su yi aure, amma baya son kowa ya san zancen aurensu. Sadakin da ma zai za ta turo akawunt ne ya tura mata. Wai ya hukuncin wannan aure ne? Wannan a taƙaice kaga shi ne ake ce masa nikahu sirri. Nikahu sirri. Nikahu sirri kuma bai yi ba. Ɓataccen aure ne. Ko da yaushe idan an zo maganan aure, ana cewa akwai rukunan aure. Idan an ce rukuni a abu, ana nufin cewa in babu wannan abin, wannan abin da ake magana a shari'ance babu shi. An ce waɗannan rukunan sallah ne, in ka cire wani daga cikin waɗannan rukunai ɗin ba sallah. Bayan an ce suratul karatun Fatiha rukuni ce a sallah, to inda za ka zo ka karanta daga Bakara har Nasi a sallarka, amma ba ka karanta Fatiha ba, sallarka ba ta yi ba. Saboda ka bar wani rukuni. To kuma in aka zo ana magana wato rukunan aure, kaga akwai shaidu a ciki. Shi yasa za a ce, to gashi an yi siga, wane ya wakilta wane ya neman masa auren wance, siga ke ko a wajen waliyinta, shi Kuma waliyin nan ya aura masa wannan ƴar akan sadaki naira kaza. Jama'a, ku shaida, an shaida ko? To kaga duk da cewa ana ganin shaidun za su zama mutum daga biyu ko guda uku, amma dai dole ya zama akwai shaidu. Idan mace da ita da miji kawai, namiji kawai suka haɗa baki suka yi aure ita da shi ba tare da wani ya sani, wannan auren bai ba, domin akwai abin da yake na rukuni a cikin auren wanda ba yi shi ba, shine shaidu. Babu shaidu. Dole in an yi aure sai an sanya wato ainihin shaidu. To menene abin da yasa yake gudu ma cewa a san a ce aure ko kuma auren bai zama daga ke sai shi? Wannan kada ya isa ya sa miki alamar tambaya dangane da aurensa. Duk wanda yake mutumin kirki ne kuma zai aure ki tsakaninsa da Allah, ba shari'a ba ce ba? Waye yake gudun kuma abin da shari'a ta halatta masa ya ce yana koyi shi? Babu wani abin koyi a ciki. Wannan kada ya isa ya sa miki shakku da cewa wannan mutumin din akwai wani abu tare da shi ko akwai wani abu da yake koyewa, shi sa yake so a ce wai auren ku ba tare da kowa ya sani. Ka'idan aure da musulunci a taƙaice shi ne dole sai an sa shaidu a cikin wannan auren, kuma dole sai ya zama da wali. Ko da ke ba zawara ce, akwai waɗanda suke ganin cewa alayin ma aqu bi nafsiha min waliyiha. To ai abin da ake magana a nan bisa zance mafi inganci shine wajen zaɓen wanda za ta aura ɗin. Amma a mazhabin na Malikiya, ko ita ba zawara ɗin ba za ta je ta aurar da kanta ba in da waliyin ta yana, sai in waliyin ta ya ce kowa ne auren da ita ko kaza. Sai dai damar da take da shi shine ita ce za ta fitar da mijin da take so ta aura. In ta fitar da mijin da take so, to yanzu kuma aiki ya rage ga waliyi, sai zama an daura aure kuma an samu waɗanda za su ba da shaida ko za su shaida a kan wannan auren. Saboda haka wannan auren in an yi shi a yadda kike faɗa, sigar da kike faɗa, to babu aure din a tsarin shari'ar musulunci. Wallahu ta'ala. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من آليت ولا يذل من واليت، تبارك ربنا وتعالى. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.